Kai, kai, ba fim muke ba fa, ba fim muke ba, daddy. I'm not your mate. I'll fuck you up. I'll fuck you up. In dai har zaka iya kaje a baka buhun shinkafa, a baka 50,000, wannan abin zai sa ka iya tsayuwa a ɗauke ka hoto. Na rantse da wanda halicce ne, daga yanzu tsakanin da kai kaman jirgin sama da tayan baro ne. Duk abin da aka jira muku a wannan gurin, aka kira ku aka baku, duk zan iya ba da shi. Ba zan yi ba ne saboda I don't feel the need. I don't feel the need. Don kun dawo ma ba ku san abin da kuke yi ba. Dan fim dan uwanku, wani a cikin kuma kanin shi ne, kanin ku ne, ya zo Allah ya taimake shi, ya je ya karɓi shinkafa. Idan zai taimake ku ba matsala ba ne, ba laifi ba ne ya taimake ku. Dole sai ya kafa muku kyamara? Ya za ka yarda dan uwanka wanda ya ce yana sai ya taimake ka zai kafa ma kamera ya baka 50,000, ya baka buhun shinkafa? Tun can da ba a raba buhun shinkafan. Ana nuna muku san martaba kanku. Waye ne yanzu zai kalle ku? Duk wanda ya je karɓi shinkafar ne ya zo ya karɓi wannan kuɗin, wani mahaukaci ne zai ɗauki kuɗin shi zo ya baku ya ce ku yi masa talla? Sai dai zai baku 500,000 ko 300,000 ko 200,000. Ana gaya muku san ciwon kanku. Sannan na gaya ma 'yan gari na ce kada su ƙara yin magana akan cewa ɗan fim ya posting, saboda posting ɗan fim bai da amfani. In dai ɗan fim ɗan arewa ne, ɗan Hausa fim, baka da amfani a tsarin gwamnatin Najeriya, baka da amfani. In kuma kun ce ƙarya ne, ku bari a kaɗa gangar ƙararrawa. Na yi betting, in aka gaɗa gangar ƙararrawa, idan ba a ga ɗan fim yana zuwa gurin rally ana ba shi 100,000, 150,000, 50,000 ba, call me bastard. Ana gaya muku kuna da himmanci, kuna da kima, ku tsaya ku san kima ku yanda mutane za su martaba ku. Ku fito kuna wani kiran sunana, kuna wani, I just don't understand you. Duk wani ɗan fim wanda ne tare da shi, sai na ƙara faɗa, na yi repeating, tarayya na da kai ƙaruwa kai. Shi yasa kuke ganin lokaci kamar ina muku gori. No, ni mutum ne wanda bana tare yara in ce ni boss ne, wa'annan ni king. No, because na san cewa daga ni har ku duk ba mu da kuɗi. Duniya tana fim da waƙa ana samun billions of dollars. Ku kuna nan kuna fama da talauci, kuna ƙaryan addini, ba addini kuke wa aiki ba. Ka taɓa ganin inda aka wani annabi ko sahabi ne ya fim da waƙa da sunan yayi addini ko ya hidima addini? Ko kuma wata al'umma ce har ƙasar Saudi Arabia, inda manzon Allah ya fito, inda aka soke Qur'ani akan su da yaran su, inda fiyan halitta ya fito, har can kun taɓa jin sun yi harkan waƙa da fim sun ce addini suke mawa? Kuna yaudaran kanku da kanku. Kun fi kowa barna da iskanci a bayan fage. Ni ina cikin ku, na ga muku, na ce ku fito mu yi abun nan, kawai kun ɗauki karan tsana kun ɗora mun. Kuka ce ba za ku yi ba, ni ce zan yi kayana on my own. Dole sai na yi rayuwa inda kuke son in rayuwa. To in ga dan durun uwar da zai sani in rayuwa yanda yake son in rayuwa. Duk uban da ya fasa ya ci durun uwarsa. Don na muku can na fi ku zama dan iska wallahi. And you be imagining, so this is Usman Soja Boy that I was dealing with. Yes. Gidan da na fito an nuna mun zama lafiya, sannan ni kana naturally mutum ne mai son zama lafiya. Amma in ka ce wai kai dan iska ne, na fi ka iya iskanci. Ba zan yi shekara 12 ina aikin soja ba, in yi shekara 1.5 ina faɗa da yan Boko Haram, Allah ya kaddara ban mutu ba, in dawo da rai. Kai dan iska, ƙaramin dan renin hankali.